Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على
Muhammad. Kuma muka fara da karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa ana jin tsoron mutuwar wanda ba a fitar masa da zakatul fitr ba, saboda yadda zakatul fitr take da alaƙa da rayuwar mutum. Kamar yadda muka karanta cewa akwai wasu laifuka da suke janyo wa mutum rashin tsawon rai, daga ciki akwai yanke zumunci, sannan kuma daga ciki akwai rashin bayar da zakatul fitr. Shi yasa ya zo a ruwaya cewa ana jin tsoron mutuwar wanda ba a fitar masa da zakatul fitra ba. Kuma kamar yadda muka karanta cewa an ruwaito ita zakatul fitr wato cikar azumi ce, kamar yadda salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cikon sallah. Idan mutum yayi sallah sai bai yi wa manzon Allah salati ba, to ba shi da sallah. To haka nan idan mutum ya gabatar da azumi na shahru Ramadan sai ya zama bai fitar da zakatul fitra ba, to shi ma ba shi da ladan azumi. To kamar yadda jiya muka faɗa, dama ƙarasawa kawai za a yi a gurguje kafin mu kammala karatun alƙur'anin mu. A wannan matsalolin mun sha karanta su, kawai ɗan kaɗan za mu karanta sai mu ƙarƙare. A nan abin da malam yake cewa, bai halatta a gabatar da zakatul fitra ba akan watan Ramadan. Ma'ana kafin watan ya kama sai mutum ya ce to shikenan, bari in yi zakatul fitra na kawai shikenan. To ba a haka, bai halatta a yi haka nan ba. Yake cewa amma babu laifi mutum zai iya biwa talaka ranci, sai ya ƙirga wannan rancen a matsayin zakatul fitra shi ma idan lokacin bayar da ita yayi. Misali, kaga ai kwatankwacin abin da za a bayar na zakatul fitra, tunda duk shekara muna karantawa, kwano ɗaya ne da ɗan wani abu bai ƙarasa ba, sai aka ce ihtiyaɗi kawai a bayar da kwano ɗaya. An fuskanta, amma bai ƙarasa kwano ɗaya ba. To saboda haka idan ka ɗauka masara za ka bayar, sai ya zama masara ₦1,000 ce, to ya halatta ka bewa talaka rancen ₦10,000. Idan lokacin fitar da zakatul fitra yayi, sai ka ce masa to shikenan, daman na baka rancen 10,000. Amma idan kafin lokacin yayi, to bai halatta mutum ya ce zai fitar da kuma zakatul fitra kafin shahrul Ramadana ba. Wannan shine. Amma ya halatta mutum ya baiwa talaka rance, idan lokacin fitar da ita yayi sai ya ƙirga ta a cikin abin da zai bayar na zakatul fitra. A matsala ta gaba abin da take cewa shine ya halatta a fitar da zakatul fitra kuma a ayyana ta a cikin dukiya keɓantacciya, ko kuma a fitar da ƙimarta ta kuɗi. To amma dai abin da yake ihtiyaɗi shine ya zama idan ƙimar zakatul fitra za a fitar, ya zama kuɗi ne. Ba misali ya zama kamar kana da barkono, sai ka ce to ina ganin barkonon nan zai kai kaza, to bari in fitar da ƙimarsa. A'a, kuɗi ake so mutum idan zai bayar. Masara kwano ɗaya ₦1,000 ne, saboda haka sai ka fitar da ₦1,000 a matsayin kwano ɗaya. An fuskanta ai. To saboda haka matsala ta gaba a gurguje sai take cewa me fatawa rashin fitar da zakatul fitra bayan an cire ta a kai a tare da cewa a garin da kake akwai waɗanda suka cancanta a ba su. An fuskanta ai. To ihtiyadi mutum kada ya haka. In dai a garin da kake akwai waɗanda suka cancanta a ba su zakatul fitra, to bai halatta mutum ya ce zai ɗauke ta ya kai ta wani garin ba. Sannan kamar yadda muka sha karantawa, Waɗannan dai waɗanda ake baiwa zakatul fitra su ne waɗanda ake baiwa zakkar kuɗi, zakka dai ta zakka. Allah kuma ya faɗi su ƙarara: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Waɗannan duk waɗanda suke cikin wannan ayar, to dukkaninsu su za a baiwa zakatul fitra. Amma yake cewa abin da yake fatawa a fatawar Sayyid Qa'id rahimahullah, yake cewa shine a takaita ba da ita akan talakawan muminai da 'ya'yansu, har miskinai ma na muminai a takaita a basu. Kuma ya halatta a bewa raunana daga cikin musulmai idan aka rasa muminai. Ma'ana idan aka rasa muminai, in duk garin ku ba muminai mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam, to zaka iya biyo musulmi raunana. Amma in dai ka san akwai masoya Ahlul Baiti, su zaka bewa. Sannan yake cewa fatawa kada a fitar da zakatul fitra aƙalla akan sa'i ɗaya. Wato kar a bewa talaka. Idan zaka bi mutum zakatul fitra, ai kaga mun karanta lissafin shine kwano ɗaya ko bai ma ƙarasa ba, kawai an ce ai ihtiyadi ne dan asali tahsilil yaqini ya zama kwano ɗaya. To abin da ake magana shine kada ka bewa talaka ƙasa da kwano ɗaya. Zaka bi mutum zakatul fitr sai ka bashi rabin kwano, a kai ar haka yayi kaɗan. Saboda haka mafi ƙaranci dai ya zama shine sa'i ɗayan nan in zaka biyo mutum zakatul fitr. Amma kuma ya halatta ka bi mutum kwano 1000. Bai halatta ka bashi ƙasa da kwano ɗaya ba, sannan kuma ya halatta ka bashi kwanuka da yawa. An gane ko? Yawwa. To wannan shine ya halatta ka bashi a kwanuka da yawa. Su ake baiwa zakatul fitr? Yake cewa an so, mustahabi, a keɓance zakatul fitr ga ma'abota zumunci. Ma'ana ana so ka biyo ƴan uwanka, ƴan uwanka na jini, ana so ka ba su zakatul fitr. Sannan kuma ana so ka bi maƙota, sannan kuma da ahlul hijira fid din, wayannan saboda addini suka yi hijira, to su ma za a ba su zakatul fitra. Haka nan da malamai, su ma ana so a ba su zakatul fitra da makamantansu dai. Yake cewa amma ba za ka bar ihtiyadi da bayar da zakatul fitra ba ga mutumin da ka tabbatar cewa mashayin giya ne. Mutumin da yake shan giya ba a bashi zakatul fitr. Sannan mutumin da yake bayyana kaba'ir, mutum ne wanda aka san shi fasiki a gari, to ba a bashi zakatul fitra. An gane ko? Sannan kuma bai halatta ka bayar da zakatul fitr ga wanda ka san tabbas zai tasarifinta a cikin sabo ba. Saboda haka bai halatta ka bashi ba. An gane ai. Wannan dai shine a takaicen takaicewa a game da abin da ya shafi zakatul fitr. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya raya mu, ya ba mu dama muka zauna muka ɗan ci wani abu akan abin da ya shafi Alƙur'ani. Kuma mun yi iya bakin ƙoƙari ya zama mun yi izu ɗaya, to amma gaskiya dole dai sai sumuni shida aka yi. Idan Allah ya raya mu a shekara mai zuwa, sai a tashi wa izistas Musa. An fuskanta ai. Saboda haka ga baki ɗaya yau tun da khatama ne, za mu ɗan yi wato muraja'a na wasu muhimman nukuɗoɗi da muka karanta a cikin waɗannan sumuni shidan da muka yi. An fuskanta ai. Daga cikin nukuɗoɗin za mu karanta abubuwa ne guda huɗu. A nukuɗa ta farko shine akan abin da ya shafi Annabi Adamu alaihi salam. Mun karanta cewa inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wala taqraba hazihi shajarata fatakuna minaz zalimin. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa kada ku kusanci wannan bishiyar ko? To anan malamai suna da saɓani da dama da mabiya Ahlul Baiti alaihimus salam a nan gurin.
Da yawa wasu suna tafiya akan cewa Annabi Adamu alaihi salam fa zunubi ya aikata, har ma ana kawo wasu ruwayoyi da suke magana akan Annabi Adamu ɗin da kansa yana yin itirafi akan cewa shi fa mai laifi ne, ya yi laifi, ya aikata zunubi, bi ma'ana ya ci bishiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana shi ya ci. To a nan malaman Ahlul Bait alaihimus salam me suka fassara wannan aya ɗin? Wannan hanin ba hani ne wanda yake na haramci ba, saboda kamar yadda ya zo cewa ita aljanna ba gida ne na takalifi ba. Babu wata aya da ta sauka a aljanna ta ce a yi kaza a bar kaza, shari'a da za a ce wannan shari'ar gidan aljanna ce wacce take saukar da hukunci da abin da i kama da wannan, da za a ce to Annabi Adamu ya saba wa wannan shari'ar da Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wannan hanin ba hani ne wanda yake wato hani na haramun ba, ba hani ne wanda yake nahyan tahrimiyan ba, wanda Allah ya ce wala taqraba hazihi shajara. Ma'ana shi wannan hanin hani ne wanda yake karahiyya, hani ne wanda yake na makaruhi. Makaruhi Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya aikata. Kuma mun ga dai duk dai mun karanta ruwayoyi da suka yi maganganu akan wannan. Lokacin da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya ci wannan ganyen bishiyar ta tish, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ladabtar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Matakin farko, sai Allah ta'ala ya yaye wa Annabi Adamu alaihi salatu wassalam jikinsa a gaban mala'iku, sai ya zama gabaki ɗaya tufafinsa sun yaye, gaba ɗaya tufafin sun yaye. Ya zo cewa inda a ce mala'iku jinsin ɗan adam ne, to ba irin wannan kalar horon Allah zai wa Annabi Adamu ba. Amma sai ya zama tunda su mala'iku su ba irin jinsinmu ba ne, sai Allah Maɗaukacin Sarki ya cire, ya zama wato wannan tufafi ɗin na jikin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya zama ya yaye a gaban mala'iku. Sai gashi wa asbaha amamal mala'ika makshuf laura, sai zama Annabi Adamu alaihi salam a gaban mala'iku ya zama al'auransa a yayi. To kamar yadda wasu ruwayo da dama suka zo da su shine Annabi Adamu alaihi salam bayan wannan abin da ya faru, sai da ya kasance yana yin kuka na nadama tsawon shekaru 200 Annabi Adamu ya kai a duniyan nan yana kukan wannan cin bishiyar da yi. Lokacin da muka karanta wannan ayar, mun karanto ruwayoyi da dama, har ake ƙara ba da misali akan irin tsaurin idonmu. Annabi Adamu makaruhi yayi, amma gashi ya kai shekara 200, amma mu yanzu za mu aikata zunubin. Ka san zunubi kai ba ma makaruhi ba, zunubi ka aikata sosai ba makaruhi ba, amma babu abin da ya dame ka. Duk mun karanta wannan a karatuttukan da muka yi. Sannan a karatuttukan da muka yi a tsawon wannan watan na sumuni 6 da muka samu damar kammalawa, mun karanta faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da yake ba mu labari lokacin da ya ce wa mala'iku, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da mala'iku zan sa ɗan adam a doron ƙasa a matsayin halifa. To mala'iku sai suka ce qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ko to ala ayyi halin abin da aka fiye ji shine su kaga a nan a jam'i, a sigar jam'i aka ce qalu, mala'ikun sai suka ce. To fa ba dukkanin mala'iku ba ne. Yanzu idan ka fassara wannan ayar da cewa ƙalu, to kana nufin a cikin waɗanda suka faɗi wannan, suka faɗa wa Allah wannan maganganun, akwai irin su mala'ika Jibrilu da su mala'ika Mika'ilu da su mala'ika Azra'ilu? Kana nufin har da su? A'a, ban da su. Ba dukkanin mala'iku ne suka yi wa Allah tambaya ba, saboda shi fa Allah Maɗaukakin Sarki la yus'alu amma yaf'alu ne wa hum yus'alun, shi ba a tambayarsa. Saboda haka daga cikin mala'iku mun karanta cewa wasu mala'iku ne guda biyu suka yi wa Allah wannan tambayar. Wasu mala'iku ne guda biyu a cikinsu su ne suka ce wa Allah ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Su biyu ne Allah ya ba su wannan amsar. To amma duk da haka fa Allah sai da ya musu su ma nasu horon, ba a ƙyale su ba.
Suna ganin hasken ƙudurar Ubangiji, sai kawai sai suka wayi gari suka zama makafi, ba sa ganin wannan hasken. Sai Allah ya ɗauke musu wannan hasken, su wa'annan mala'ikun. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke musu wannan hasken, suka zama ba sa gani. Suke gaya wa ‘'yan uwansu mala'iku cewa lalle me ya faru da mu yanzu? Gashi ba ma ganin kaza da kaza. To shine su mala'ika Jibrilu sai suka ba su shawara, to ga yanda za su je su ta tuba zuwa al'arshin Ubangiji maɗaukakin sarki. To shine sai Allah subhanahu wata'ala, bayan sun ɗauki lokaci suna istighfari, suna tuba ga Allah, sai Allah ta'ala ya yafe musu. Su ma aka ce su sauko duniya, su ma wa'annan mala'iku. Mala'iku ne guda biyu. Menene dalili? Saboda su mala'iku, shi Allah ba a tambayarsa, domin shi adali ne mutlak. Duk irin yanda Allah ta'ala, duk irin hukuncin da Allah maɗaukakin sarki yayi, kamar yadda muka sha karantawa, har 'yan wuta ba sa tuhumar Allah da rashin adalci. Ɗan wuta wanda za a sa shi a wuta baya tuhumar Allah akan me? Akan rashin adalci. Da kansa suke faɗi da ake tambaya su, alam ya'tikum nadhir? Sai qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wa qalu, wannan fa faɗin yan wuta ne, law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da kansu kaga sun yi wa kansu hukunci ko? To kaga duk mun karanta wannan. Wannan me yake nuna mana? Cewa lalle Ubangiji idan ya hukunci babu buƙatar ka tambaye shi. Hatta su kansu wa'annan mala'iku ɗin sai da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu irin nasu horo. To sannan daga cikin duk karatun da muka yi, kamar yadda na faɗa, na wannan sumuni shidan da muka yi, mun karanta daga ƙarshe-ƙarshe, mun karanta Allah maɗaukakin sarki ke cewa wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Iya nan gurin Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya san yanda ya tanadi wannan ranar ta alkiyama, ya ce to ku ji tsoronta, ku ji tsoron wannan ranar. To ita wannan ranar da aka kawo ta a cikin kira, wace irin rana ce? Wacce irin rana ce? Tun kafin ta zo ma menene zai faru? Tun kafin ta zo alkiyama, kafin ta zo menene zai faru? Kamar yadda ya zo a cikin ruwaya cewa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce za a yi busa guda uku. Yana da kyau mu fahimci fa wannan ranar fa, idan aka karanta maka ita da Allah yake cewa mu ji tsoronta, to fa a bar tsoron ce, saboda wallahi wannan ruwayar da aka kawo, idan ka je ka zauna, za ta iya sawa ka ƙi fitowa waje. Allah za ta iya sawa ka ƙi fitowa waje. Misali, kamar yadda aka sani dai, kafin alkiyama ta tsaya za a yi busa kala uku. Za a yi busa kala uku. Busa ta farko ita ce busar da mutum, wato busa ta farko shine ta firgita, kowa zai firgita. Wani fi kafi suri fafa zai aman fi samawati wa man fil ard, kowa sai ya firgita. To idan ya zama mutane sun firgita, mutane sun firgita gaba ɗaya, sun shiga cikin abin nan ɗinsu, sun ruɗe tsawon lokaci mai yawa wanda ba sai mun ambata shi wannan lokacin ba. Sannan kuma sai a sake yin wata busa ɗin. Ita wannan busa ɗin da za a sake yin ta, shi ita ce busar mutuwa. Busar mutuwa, an ce Allah zai aiko mala'ika Israfil ya je ya dafa ɗakin Masjidil Aqsa ya yi busa. Idan yi wannan busar, fasa'iqa man fis samawati wa man fil, duk mutumin da yake sama da ƙasa kowa sai ya mutu, hattal mala'ikatul muqarrabun, har mala'iku waɗanda suke makusantan Allah, kowa sai ya mutu. Sannan shi kuma mala'ika Asarafilin wanda ya busa ɗin, shi ma sai Allah ya ce kai ma mutu, sai ya mutu. Wannan fa duk ana kan hanyar tafiya alkiyama wadda Allah ya ce wattaqu yawman, ita fa wannan rana ku ji tsoron ta fa, la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Allah madaukakin sarki bayan an hatta mala'iku gabaki ɗaya, sai ya zama yanzu duk duniyan nan shiru kawai kake ji, shiru, ba kowa kawai, illa asamtu was sukun, ba komai.
Aka ce wala yabqa siwallah, babu wanda zai wanzu banda Allah tsawon lokaci. Allah maɗaukakin sarki da kansa zai ce ainal muluk, ina masu mulki? Shiru, ba wanda ike, babu wani motsi. To sai jawabi ya zo daga Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki da kansa zai ce lillahi wahidil qahhar. Kowa shiru. Wannan fa ba a zo alkiyama ba da Allah ya ce wata mu ji tsoronta. To bayan nan wannan shirin fa zai wanzu har tsawon shekara 400, kamar inda Imamu Zainul Abidin alaihi salam ya rawaito, ya faɗa cewa wannan shiru ɗin za ta wanzu tsawon shekara 400, haka Imamu Ali Zainul Abidin ya rawaito. Kuma shekara 400 nan fa ko ba fa shekara ce irin tamu ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wanda yanzu irin wannan shekara 400 idan aka lissafa ta, za ka san cewa fa shekarun fa masu yawa ne, shekaru ne masu tarin yawa. Shekara 400 za a yi, wala babu numfashi, babu motsi, wala harakatun, bal kullu shay'in yazulu wa yafana. Babu wani motsi, babu komai, komai ya guce, babu. Kai ka ce ma Allah bai ma yi komai ba. To bayan nan sai kuma Allah maɗaukakin sarki sai kuma ya zo da wani irin ruwa wanda yake shi wannan ruwan mai kauri ne, za a dinga yin sa a duniya, ai ta yin sa har tsawon kwana 41. Kwana 41 za a yi ana ruwan. Wannan kwana 41 fa idan ka lissafa, duk kwana ɗaya lissafin shekara 360 ɗinka ne. Duk kwana ɗayan wannan ruwan shekara 360 ɗinka ne da ka santa. To saboda haka za a yi wannan ruwan, za a yi ta yinsa. To bayan an gama wannan ruwan kuma sai Allah maɗaukacin sarki da kansa sai ya tashi mala'ika Israfilu. Shine Allah yake ba mu labari, summa nufika fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzurun. Sai kuma a sake wannan busar da alkiyama za ta. To idan alkiyama ta tsaya, shikenan kawai sai a gama komai? Idan aka yi busa duk mutane suka tashi, shikenan an gama? A'a, ai za ka ce kai ka ce ma tunda ake ma wannan masifar ta alkiyama ita ake yi, saboda daɗewar da za a yi kafin a gama aikace-aikacen. Idan alkiyama ta tsaya, to sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya Rasulallahi, wai idan alkiyaman nan ta tsaya, yaya alkiyama za ta kasance ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan alkiyama ta tsaya mutane kala 10 ne. Duk wannan abin da kaji ana yi ko, to mutane kala 10 ne. Zartar da su. Yace to wayannan mutanen fa kala 10 nan su ne mutanen da zaka gansu sun tashi fa alkiyama. Kuma duk abin da ka gani da wannan to da shi ka je. Yanzu kenan muna buƙata a fassara mana wayannan mutanen ko cewa waɗanda aka tashe su birai mene aikin su a duniya. Da Allah ya ce wattaqu yawman, yana nufin duk abin da zai janyo maka ka zama ɗaya daga cikin waɗannan mutanen a ranar alkiyama, to ka kauce masa. Da ko za a kauce wannan, to da duk duniya an zama muminai, da an zama mutanen da rayuwa ta zama wata irin rayuwa kamar a gidan aljanna. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa waɗanda aka tashe su a cikin surar birai me aikin su? Yace waɗannan mutanen su ne wato annamimai. Duk mutumin da yake annamimi, to albishirinka, ranar alkiyama biri ne kai. Kuma inda a ce za a yi maka fakashafna an ka gida aka koma asumi ya zo ya ganka, to zai ga biri ne kawai, zai ga biri ne yake yawo kawai a cikin al'umma. Duk annamimi to biri ne, ranar alkiyama za a tashe ka a matsayin biri. Haka manzo Allah ya faɗa. To don haka tunda haka ne, to wattaqu yau, ka ji tsoron ranar da za a tashe ka a matsayin wannan birin. Ka ji tsoron ranar da za a tashe ka a matsayin wannan birin ta hanyar kaucewa ɗabi'ar annamimanci. An fuskanta ai. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Waɗanda kuma za a tashe su a surar alade su wane ne? Su ne mutanen da suke cin haram, maciya haram. Ka kiyayi haram ko lauma ɗaya, ɗan uwa, kiyaye ta, wallahi za ta yi tasiri har a ɗan da za ka haifa. Wallahi har ɗan da za ka haifa sai ta yi tasiri. Wai da ka ji an ce babu mai son Ali sai ɗan halak, ai ba wai kawai ɗan zina shine ɗan haram ba. Idan babanka ya je ya ciwo, ya sunansa, mangwaron haram, ya zo aka samu cikinka, to akwai iwar ba za ka so Ali ɗan Abi Talib ba. Shi isa dole ne mu gode wa Allah, mu gode wa iyayenmu ko? Saboda haka duk mutumin da ya zama ya rayu a duniya, ya zama ɗabi'arsa shine ɗabi'a cin haram, to albishirinka, za a tashe ka a matsayin alade a ranar alkiyama. Kuma wannan abun fa ba fashi, wallahi ba fashi. Imam Ali yake cewa inda za a bashi duniya da abin da yake cikinta, to ba zai cuci ko da tururuwa ta ɗauko abinta. Kaga ita kanta tururuwa fa, a hukuncinta da za ka ɗauki tururuwa yanzu ka haɗiye ta, ba abin da Allah zai ma. Sai dai ai maka hukuncin ba a cin tururuwa, amma ba wai tunda tsakaninka da ita babu abin nan. Amma Imam Ali alaihi salam yake cewa inda za a bashi duniya da abin da yake cikinta, ba zai iya cutar da tururuwa ƙwaya ta ƙwaya ɗaya da ta ɗauko ba. Wannan fa shine mai gidanka. Saboda haka idan mutum ya mutu yana cin haram, ranar alkiyama za a tashe shi a matsayin alade. Za ka wayi gari a matsayin alade. Allah ka tsare mu. Sannan su kuma wa'annan wa'anda Allah zai dunkufar da kansu, ga masifa alkiyama amma kuma kansu a kafe a ƙasa. Su wane wayannan? Su ne ahalin riba, maciya riba. Yanzu ana samun maciya riba? Ana samu? To irin surar da za su tsinci kansu kenan ranar alkiyama. Kaga ashe kenan da Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun, kuma komai gatanka fa ba wanda zai ma amfani. Komai gatanka ba wanda zai yi maka amfani a ranar alkiyama. Idan alkiyama ta tsaya, fala ansabu, babu wani nasaba, ni dan wane ne, wani babana ne, ba wani, ba kama san shi ba, bai san ka ba. Manzo Allah yake cewa a ranar alkiyama ba wani wanda yake da nasaba sai iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ahalin riba, masu cin riba, su ne wayannan. Suwa Allah zai tasa a matsayin makafi? Su ne waɗanda suke zalunci a cikin hukunci. Duk mutumin ko a cikin gidanka kai zalunci, sunanka azzalimi. A tsakanin 'ya'yanka kai zalunci, sunanka azzalimi. Ba wai sai su gwamna ne kaɗai ba fa in suka cutar da al'ummarsu. Idan ka cutar da mutan unguwarku, sunanka azzalimi. To ranar alkiyama za a tashe ka a matsayin wannan, za a tashe ka a matsayin makaho. Makaho za ka tashi. Duk wannan bala'in da ake fama da shi fa, wannan masifar da ake fama da ita fa, kai makaho ne. Sai dai a mangare ka, a mauji ka, baka ma sani, baka ma gani ba. Kuma in dai ka tsinci kanka a cikin ɗaya daga cikin wayannan ukun, sai dai goman, sai dai kawai kai tunanin cewar a kai ka wuta kawai. Ka san ɗan wuta ne kai. Misali, mutumin da ya gan shi a makaho, ba kuma kada alfarma, aka ce la tajzi nafsun an nafsin sha, ba wanda zaka je wajensa ka ce masa to abin nan, ka samu damuwa, ka samu mummunar damuwa. Shi isa billahi nake gaya maka, hatta ka duba fa ka ga Annabi Adamu fa, makaruhi fa'i, amma sai da ya shekara 200 yana kuka. Shekara 200 yana kuka saboda ya aikata, yana jin kunyar ya haɗu da Allah a matsayinsa na wanda ya taɓa aikata makaruhi. Shi isa malam, da wannan zaka gane manzon Allah ba ƙaramin bawan Allah ba ne. Manzon Allah fa bai taɓa aikata makaruhi ba. Makaruhi wanda wannan abun sunansa makaruhi, manzon Allah bai taɓa aikata shi ba, bai taɓa aikata shi ba, walau da gaɓarsa ko da zuciyarsa ko da bakinsa ko da wasu taharruka ɗinsa, bai taɓa yi ba, bai taɓa aikata wannan ba.
Saboda haka su kuma waɗanda Allah ta'ala ya tashe su kurame kuma bebaye, duk wani abu baka ji, baka abin nan, to su ne masu yin ujubu akan ayyukansu. Baka kai komai ba, kana ɗaukar kanka kai kafi kowa a duniya, kana ujubu, kana girmama aikinka. Me kai daga ni'imar Ubangiji? Kiftawar ido ba za ka iya ba. Yanzu da Allah zai ga dama a ce an janye maka na'urar da take sawa ka kifta idonka na awa ɗaya, wallahi sai dai ka ganka a asibitin Malam Aminu. Yanzu dai idon ka kyar, sai dai ka je wajen likita ka, ai yallaɓai, yau na daɗe ban kifta ido ba. Yiman kuma a haka yallaɓai zai rubuta maka baya kiftawa, saboda tsantsar ni'imar kawai ta yi yawa, baka ma gane ba, ta yi yawa. To balantane irin su tafiya, irin su ji da gani, lokaci guda kana ji, lokaci guda kana gani. Kuma kar ka manta fa, ba fa wata tasha ake ba, wata na'ura ce a hannunka in zaka danna ta, bari in danna na'urar gani sai in gani ba, bari in danna na'urar ji sai in ji ba. A bakinka idan ka sa masa ɗanɗano, idan ka sa wa bakinka gishiri, zai ce ma gishiri ne. Idan ka sa masa zaƙi, zai ce ma zaƙi ne. Idan ka sa masa ko me ka sa masa, ba fa cewa kai bari yanzu ina so zan sha koko da sukari, bari in kunno tashar zaƙi ba, fa haka kuke yi ba fa. Duk wa'annan ni'imomin jiya muka yi ta magana Bani Isra'ila ko Allah ya ce ku tuna kaza, kuna muna ta karanta su kuna ta mamaki, ana dariya ko. To kai kuma wacce ni'imar zaka tuna? Idan Allah ya ce Bani Isra'ila su tuna an musu kaza, mun muku kaza, mun muku kaza, kai kuma ka kalli kanka ka da ayar da Allah ya sa a kanka, sanurihim ayatina fil afa wa fi anfusihim, har a kankan kai kanka ayar Allah ne. Wallahi idan ka tsaya kai nazarin kanka, ka tsaya kai nazarin kanka, zaka san cewa kai fa wallahi ayar Allah ne kai mai zaman kanta. Amma idan ka yi wani aiki sai ka dinga yin ujub, kana jin cewar yanzu fa kai kayi kaza ko ka girmama shi. To ranar alkiyama Allah ta'ala zai tashe ka a matsayin wato summun bukumun, haka za a tashe ka. Wayanda Allah maɗaukacin sarki ya ɗaure musu harasunansu, suna jan ƙasa kuma suna aman najasa, su waye wayannan? Fal ulama, su ne malamai. Malamai ne waɗanda aikinsu ya saɓa wa aqwalihim, wato aikinsu ya saɓa wa faɗinsu, aikinsu ya saɓa wa abin da suke faɗi. To wannan shine abin da zai faru da su ranar alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Tambaya ne? Na ji kama ana mana. An gane ko? Oh, sannan yake cewa su wa'annan kaga kenan mutum ya kiyaye. Ai a wani gurin Allah ya faɗa, lima taquluna ma la taf'aluna ko? Dan me za ku dinga faɗan abin da ba za ku aikata ba? Akan ni. To lalle mutum ya kiyaye wannan. To shine su wane ne waɗannan mutanen da Allah zai tashe su a ranar alkiyama an yanke hannayensu, an yanke ƙafafuwansu, babu hannu babu ƙafa. Su wane wayannan? Alladhina yu'zuna aljiran, su ne waɗanda suke cutar da maƙota. Idan kana cutar da maƙota, to albishirinka, ranar alkiyama za ka tashi da yankakkun hannaye da yankakkun ƙafafuwa. Kuma maƙocin naka fa ko kafiri ne, kuma dole ka yi haƙuri da shi, kai dai kakka cutar da shi. Ka kunna masa wuta, ka kunna masa hayaƙi ya bulbule shi, ko kuma ka zo ka dame shi da ƙanshi baka ɗan ƙulla masa an aika ba, ko kuwa duk cutarwa ne.
Wani idan ya ji ƙanshin nama, wallahi idan bai ci ba akwai damuwa. Amma ba za a ɗan aika musu da a ko ka zo ka ƙoshi. Manzo Allah ya ce baya tare da ni wanda duk ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa yana jin yunwa. Duk wannan cutarwa ce. Har ma wani abu ake yi, zaka gani wai har wani burgewa ne an ci kaji, an abin nan ɗin ƙasusuwa, an ɗan basar haka. Eh mana, to eh, an ɗan basar, duk cutarwa ne wallahi. Idan ka san kai mugun marowaci ne, suyar a dinga yi tsakar dare. In a to shikenan, to shikenan, to shikenan. A ta to ku yi mana shiru. Eh mana, ka gani, ita kanta farowa wata bishiya ce fa da take cikin wutar jahannama fa, wanda in dai ka kama ta, to in dai ka kama ta, ka kama reshenta a duniya, sai ta kai ka can. Shi yasa kaga iyayen gidanmu sun nuna su fa kyauta. Shekaran jiya muka yi maulidin Imamu Hassan al-Mujtaba ko? To a rayuwar Imamu Hassan so uku yana raba dukiyarsa gida biyu, yana bayar da ita biyu. Kaga ko kai yanzu shedan ba zai bari kai wannan ba. Idan ma zai baka kayin, sai ka yi iya, sai ka dan abun nan, sai ka dan basar ko. To wallahi mu kiyaye, makoci ba abun wasa ba ne. Ba a makoci, ƙaramin rashin kirkin makoci, ƙaramin kirki, rashin kirkin makoci, ka gane ko? An fuskanta ai. Saboda haka makoci ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne makoci. Saboda haka duk mutumin da yake cutar da makocinsa, to ranar alkiyama Allah maɗaukacin sarki zai tashe shi a matsayin wato ba shi da ƙafafuwa kuma ba shi da hannaye. Wayanda za a sa musu kuma takalmi na wuta, takalmin wuta. Akwai wanda za a sa wa takalmin wuta. Kai, ga masifar alkiyama kuma ga takalmin wuta a kafa. Me kake tsammani zai faru? In ka fita a guje ma baka san inda zaka je ba. In ka fita a gujen ma fa baka san inda zaka je ba, kuma babu wanda zai taimaka ma, shi ma ta kansa yake yi. Wayannan su ne mutanen da suke wato taimakawa azzalumai ta hanyar kai mutane su cutar da su. Duk mutumin da ya zama aikinsa ya kai mutane wajen azzalumi ya cuci, kuma azzalumin ya cutar da shi, to ranar alkiyama Allah zai tashi mutum da takalmin wuta. Kuma in duk duniyan nan danginka ne, ba wanda ya isa ya cire ma, tunda an ce yauman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ba wannan zai maka amfani. Kuma ba tatsuniya ake karantawa ba, wallahi wannan haƙiƙa ce wadda idan ka ga baka gamu da wannan ba, sai dai idan ka kauce wa wannan, ko kuma ka je mu ta istighfari. Allah ka gafarta zunubanmu. Wato malam, inda ba dan istighfari ba, to da akwai matsala, da akwai matsala. An gane ko? To su wane ne kuma masu ɗoyi? Ɗoyinsu su ne na ƙarshe. Ɗoyinsu ya fi ɗoyin abin nan, ya fi ɗoyin mushi. Wa'yanda Allah ta'ala zai tashe su suna ɗoyi, wanda su kansu kafiran ma tsoron ɗoyin wannan mutanen suke yi. Kai yanzu aka tashe ka a ranar alkiyama, aka tashe ka a ranar alkiyama, ka ji kana ɗoyi, ɗoyin da ya fi na mushe, kai ma ka san ai ba za ka aljanna ba. Ka san kun samu matsala. Shi isa za ka ga wasu suna cizon hannayensu. Wa yawma ya'adhu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Wayannan mutanen su waye? Su ne alladhina yatamatta'una bishahawati wal lazzati wa yamna'una haqqillah.
Su ne waɗanda suke jin daɗi a duniyan nan, suke bin sha'awa-sha'awansu na rayuwa, amma kuma suna hana haƙƙin Allah subhanahu. Kai, ya na kuna damuna, takardu ne sun yawa. An gane ai, suna hana haƙƙin Allah, ba sa ba da zakka, ba sa sadaka, ba sa kyauta. Kawai sai dai su samu su ji daɗi su kaɗai, su gama rayuwarsu. An fuskanta ai. To duk mutumin da ya zama rayuwarsa haka ya yi ta, to haka zai tashi a ranar alkiyama yana yin ɗoyi. Kaga ko ka wayi gari a ranar alkiyama, mutum ɗaya yanzu zaka same shi yana da dukiyar da mutum miliyan 1 za su iya jin daɗi da ita, amma fa ba ruwansa, babu ruwansa da wannan. An gane ai. Sannan sai yake cewa ka sani tare da waɗannan abubuwan da suke gabanka, laqad kunta fi ghaflatin min haza fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Yanzu duk waɗannan abubuwan da suke gabanmu, amma fa mun manta. Ya zo a hadisi cewa inda mutum ya san, inda dabbobi sun san irin abin da yake gaban ɗan adam, to da wallahi ba za su iya cin abinci ba sosai, abinci ba za su iya ci ba. Dabba fa, tinkiya, da ta san haƙiƙar abin da yake gaban ɗan adam na waɗannan abubuwan, to da dabbar ba za ta iya cin abinci ba. An gane ai. Saboda haka wallahi malam, Allah ya yi gaskiya da ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Saboda haka laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Duk kai ka makance akan wayannan abubuwan, baka wani tafakkuri fi shu'unil maut, a cikin al'amarin mutuwa. Ka shagaltu, kun shagaltu da duniya da ruɗinta. Ta Imam Ali yake cewa kai canki duniya, kya dai ruɗu wani ba ni ba, na yi miki saki uku, bana buƙatar komai a cikinki. Ta Imam Ali ya ce mata bana buƙatar komai a cikinki. Ka taɓa samun sufi irin wannan ba, kya dai ruɗu wani ba ni ba. Shi yasa lokacin da mala'ika, kowanne mutum ya sani, lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo maka, farkon maganar da zai fara gama maka shine: ya kai ɗan adam, ina ƙarfin naka? Ina ƙarfinka yake a yau? Sai ya ce mamakin rauninka, yau kai ba komai ba ne, mamakin rauninka. Ya ce ina dukiyarka? Sai ya ce mamakin talaucinka a yau, ba ka da abin da za ka sayi abin da yanzu za a yi maka. Mamakin talaucinka, yanzu yau ba ka da dukiyar da za ka iya siyan minti ɗaya, minti ɗaya ba ka da shi. Ina dukiyar taka? Mamakin talaucinka, talaucinka ya kai ko duk duniyan nan dukiyarka ce, ba za ka iya siyan minti ɗaya ba fa. Minti ɗaya ka ci dala me ciniki, yanzu ya za a yi, ya za a yi lissafi shekara guda, babu wannan, baka da wannan arzikin. Mamakin wannan talaucin naka. Sannan mala'ika ya ce ina jin naka yake ne? Ya ce mamakin rashin ganin ka yau, yau ba za ka ga kowa ba. Wa yau mai raunar mala'ikata la bushra. Yau banda ni ba za ka ƙara ganin kowa ba. In dai a wannan duniyan ne ba za ka ƙara ganin kowa ba. Duk ranar da kuka yi ido huɗu da mala'ika, ba yanzu baka isa ba, kai ba komai ba ne. Kana zazzare ido, kana wani basarwa, kana abin nan, bayan kai ba wani abu ba ne kai. Sannan sai ya sake cewa da kai, wato ina harshen naka da kake surutu? Sai ce mamakin rashin iya maganar ka yau. Kai baka taɓa ganin mutum in zai mutu baya iya magana ba? Ba za ka iya komai ba, ba za ka iya komai ba. Saboda haka wannan abun fa shine yake gabanka. Allah da ya ce ka ji tsoron hakan, Ba ni'ima ima ba. To da dai sauran abubuwa, zan tsallake wannan sharhin wattaqu yawman ɗin nan. Ayan da muka karanta ta kusa da ƙarshe jiya shine mutanen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce idan za ku shiga Baitul Maqdis, to ku shiga kuna masu ƙasƙantar da kanku, sannan kuna masu yin ruku'u, kuna roƙon Ubangiji, kuna cewa Ubangiji ka shafe mana zunubanmu. Idan za ku shiga, wa qulu hiddatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Idan za ku shiga, to sai ku shiga kuna masu ƙasƙantar da kanku, sannan kuma kuna cewa Ubangiji ka shafe mana zunubanmu, naghfir lakum khatayakum, sai Allah ya gafarta muku zunuban. Amma da suka tashi me suka yi? Shine abin da nake fa. Kaga nan ga yanda Allah ya ce su yi ko? To fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Da aikin da faɗin duk sai suka canja. Maimakon su shiga ta baya ma sai suka shiga, maimakon su shiga ta gaba ma sai suka shiga ta baya. Dan ma a nuna wa Allah tsageru ne, sai a shiga ta baya. Allah ya ce ku ce Allah ya gafarta muku zunubanku, sai ya gafarta muku, sai suka canja, suna cewa ƙwaya, ƙwayar sha'ir, sai suka canja. To a nan gurin sai Allah ya nuna mana cewa duk mutanen da Allah ya ce ga yanda za su, sai suka canja daga wannan abun, me Allah yake musu? Me Allah ya musu? Fa anzalna minas sama'i rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. Sai Allah ya sauko musu da azaba. Ko ba haka aka yi musu ba? Azaba muhriqa, mai ƙonawa, Allah ya sauka musu da wannan. To sai mu ga cewa mu yanzu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi, mun yi canji irin wancan ko kuma a canjin muke irin wancan ko ba a canjin muke ba? Akwai canje-canje da dama, tun akan sallanka da alwalarka da halifanka da imamanka, duk an canja. Suwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya barwa al'umma? Abu biyu ne, Alƙur'ani da iyalan gidan manzon Allah. Yanzu an canja su ko ba a canja ba? To idan an canja su, sunnar Allah tana canjawa? Falan tajida li sunnatillahi tabdila, ko walan tajida li sunnatillahi tahwila. Kenan yanzu ubangijin da yawa wa'yancan ya saukan musu da azaba daga sama, me isa yanzu mu ma azaba ba ta zubowa? An canja ko ba a canja ba? Manzo Allah bai bar mana Alƙur'ani da iyalan gidansa ba? Yace idan gaskiyar ma kake nema, to su fa gaskiyar tana tare da su, suna tare da gaskiya. Kai alima duk inda ma yi gaskiyar binsa take. Kaga idan kai gaskiya kake nema ko? Sannan kuma Alƙur'anin nan yana da haƙƙin da dole sai ka yi abin da yake so. Idan ba ka yi abin da yake so ba, baka bashi haƙƙinsa ba, kuma shi da kansa ya kira ka da suna uku: ko dai ka zama fasiki sunanka, ko ka zama azzalimi, ko ka zama menene? Kafiri. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fasiqun, zalimun. Ko saboda haka da kanka za ka yi wa kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla menene? An tuhasabu. Da kanka yanzu idan za malam dan wuta fa da kaji an ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, idan kai dan wuta ne fa ka san kai dan wuta ne. Idan kai dan aljanna ne ma ka san kai dan aljanna ne. In dai za ka yi wa kanka hisabi, ka san kanka, ka san kanka, ka san kanka. An gane ai. To saboda haka muna da baƙi kuma muna da malamai. Allah Ubangiji ya gafarta mana abin da muka yi kuskure. Allah Ubangiji ya maimaita mana don muna da rayuwa, ya nuna mana ranar da za mu tashi. Za mu tashi wa izistasqa Musa li qaumihi. An fuskanta ko ba Tijani wa izistasqa, nan za mu tashi.
Dukkanin waɗanda suka bayar da gudunmawa, musamman jagoran wannan zama Malam Ibrahim Abdullahi, da su Malam Abdullahi Musa, su Malam Tijjani Mu'azu da suke ta ƙoƙari, da sauran 'yan uwa waɗanda muke tare da su, da kuma baƙin da muke tare da su a nan, Ustaz Malam Abba Alƙadiri tare da babban aminin sa Malam Abubakar, da kuma su Malam Fita, da sauran manyan abokananmu, da babanmu Malam Sabo, da su Malam Abdulkadir, da su Malam Awwal, da manya-manyan iyayenmu sistoci da muke gabansu a yanzu, gabaki ɗayanku Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Da shi kansa wanda yake haɗa wannan kayan magana a koda yaushe baya gazawa, idan aka yi kuma za a ɗauki karatun, yana zuwa guraren da mu ma ba mu taɓa zuwa ba, sai dai ka ji an kirawo ka a waya daga inda baka taɓa zuwa ba, an ce an ga karatu gashi gashi, da kuma shawarwari da ake ta badawa. Allah ta'ala ya saka kowa da alkhairi. Dukkanin buƙatunku Allah ta'ala ya biya muku. Duk wanda yake cikin wata damuwa a cikin ku, Allah ya yi damuwar. Allah ya tabbatar da alkhairan da duk kowa yake so. Allah kada ka bar ku da duk wata buƙata sai ya biya muku ita. Ubangiji Allah ya wa zuriyanku albarka. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa. Ubangiji Allah ya zazzago alkhairai a gidaddajinku. Allah ya ɗauke dukkanin sharri a cikin gidajenku. Waɗanda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Malamin mu Malam Ibrahim da yake da matsalar rashin lafiya a fuskansa, Allah ya ɗauke rashin lafiya. Da ƴan uwan da suka dinga ba da gudunmawa akan abin da ya shafi iftar, da waɗanda suka yi ta ƙoƙari tun daga kan sarkin girki da sarkin kunu, ina sarkin waina, da kuma Musa rakanci, kowa Allah ya saka wasu da alkhairi. An fuskanta ai. An aiko da tambayoyi, daga cikinsu wannan yana magana akan cewa a faɗi waɗanda aka ce a biwa zakka ko? To ai dama Alƙur'ani ya riga ya faɗa: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Sai ka je ka duba wannan ayar, za ce maka ƙarin bayani irin su talakawa, tunda kowanne sai an yi ta'arifin sahisa, ba zan kawo duba. Shi dai talaka kamar yadda aka kawo, shi ne mutumin da yake da abincin wata 11 da kwana 23 da ko da 28 ko, shi ne talaka. Kaga mu a Najeriya ba talakawa muke da su ba ko? Ai mu to mu yanzu a Najeriya idan aka ce kana da abincin wata 11 da kwana 28, ai mai kuɗi ne kai. Shi ne talaka, to ya cancanta a bahi zakka da miskinai da kafirin da za a ake so a rarrashi zuciyarsa, duk irin wa'annan su ne. Duk irin wa'annan su ne. Kuma gaskiya a yi haƙuri, saboda na san na yi abin nan tun da dama kusan gaskiya mutane sukan yawan yi min waya akan tambayar ko in mun tashi ne, saboda muna so mu ba malaman mu dama. Yanzu na ce duk sai na ta amsa wannan tambayoyin naku, akwai matsala. Tunda dai mutum ya san inda nake kwana kuma ya san namba ta, amma duk wanda ya kira ni da daddare na daina ɗaga, wanda ya tsargu da shi nake. Yawa, ai shi ne magana. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ya malam, ban san yadda za a yi ba ko.